A jamhuriyar Nijar, ganin yadda sannu a hankali dai magabata da kansu ke kira ga jama'a na su riƙi kyawawan al'adunsu da bunƙasa harsunansu na gida, masana harshen Hausa sun dukufa ga nazarin inganta harshen na Hausa, musamman ma ga yara masu tasowa, ta yadda kowa zai san kyawawan al'adu na Malam Bahaushe, kuma a riƙa amfani da waɗannan al'adu wajen samar da haɗin kai da kuma zaman lafiya tsakanin al'umma. Muhammad Abubakar shine magatakardan ƙungiyar marubuta harsunan gida ta Asonul a jamhuriyar Nijar.
Al'adu ne za a gwada abin da Hausa suke yi wajen dahe-dahe, wajen abubuwan su da suke na yau da kullum, duka abubuwa shine za a zo a tsara a kalkasa, mutane su zo su gani ga abubuwan da Hausa suke tun fil azal.
A jamhuriyar ta Nijar dai Hausa ta kasance harshe na ƙasa, duk kuwa da cewa akwai harsuna da dama kimanin 11 na cikin gida, amma akasarin dukkanin masu waɗannan harsuna suna maganar Hausa, wanda ake ganin harshe ne na mu'amala tsakanin al'umma da kuma harkokin kasuwanci, da ake ganin barin harsuna na gida kara zube tamkar ka bar al'adunka ne. Muhammad Roja masana harkokin fina-finai ne kuma mamba a kwamitin da an ka kafa.
Ko mun so ko ba mu so ba, ko mun faɗa ko ba mu faɗa ba, Hausa ta riga ta zamanto babban harshe na Afirka wanda ake amfani da shi, tunda akwai wuya a cikin Afirka ka yi yawo ka shiga inda ba a jin wannan harshe a wannan lokaci da muke ciki. Muna kira ga iyaye lalle mu tashi tsaye sosai wurin faɗakar da ilmantar da ɗiyanmu harsunanmu, al'adunmu, addininmu da abin da ya shafe mu duka, saboda da wannan za mu yaƙi zaman banza, za mu yaƙi talauci, za mu yaƙi ta'addanci, za mu yaƙi dukkan matsaloli da suka dabaibaye mu.
Burin da Hausawa suka sawa gaba dai shine a nan gaba ya zamanto idan aka ce ranar Hausa ta zo ta duniya, kowa dai ya ɗauke ta tamkar ranar sallah tare da shiga irin ta Hausawa da al'adu na Hausawa. Jamila Abdu Ali kira ta yi da a rinka kulawa da sanar da yara manyan gobe al'adunsu.
Yau bai kamata a ce ba ka tashi zuriyarka kana buga mata turanci, yaranka ba su san ba ma inda suka dosa, inda za su tahi. Kenan ya kamata mu yadda wannan muguwar al'adai da muka ɗauka, mu kwatanta ma yaranmu ga isilinsu, menene muhimmancin Hausa. Ta zama ruwan dare gama duniya, mutane su gane kana iya tashi kai bahullace ne, kai bazabarme ne, in kai wane ne, kamar su Shata wanda suka yi waƙoƙi, ai Hulani ne amma Hausa suke yi.
A ranar 26 ga wannan wata ne dai na Agusta ake gudanar da shagulgulan ranar Hausa ta duniya, inda a nan Nijar tun yanzu kwamitin da aka girka a ƙarƙashin jagorancin ambasada Mutar Usman, masanin harkokin diplomasiya kuma ɗan majalisar mashawarta, ke duba hanyoyin haɗa kan jama'a. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.